Alhamdulillah, godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya tattara mu a wannan wuri a kuma daidai wannan lokaci da muke cigaba da karatunmu na tafsir kamar da muka saba a kowane lokaci makamancin wannan. Da izinin Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yau muna yammacin Asabar, 10 ga watan Ramadana, shekara ta 1444 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Wannan shaida ce da 1 ga watan 4, shekara ta 2023 a kalandar Turawa. Ba mu gushe ba, muna cikin Suratu Hud, wanda mun kwana wajen aya ta 18 ne ko 19. Makahin a karanta abin da za mu duba, akwai wasu takardu a hannuna. Wannan yana cewa, yaya hukuncin abin da ya ji wasu ladanai na yi na yin bismillah a farkon yin kiran sallah, sannan kuma idan suka gama kiran sallah sai su cike da wasu addu'o'i a bayyane? To wannan abu da wasu ladanai suke yi ba abu ne wanda ya tabbata daga koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, baya cikin aikin magabata na gari. Sannan duk inda zaka ga malaman fiqh sun yi babin kiran sallah, babul adhan, to babu inda za a gaya maka cewa daga cikin noni ko mustahabbai na kiran sallah akwai idan mutum zai fara kiran sallah ya ce bismillahir rahmanir rahim ko wani abin da ko wata basmala da wata wannan tsawo kamar da ake yi. Wato ba shar'anta idan mutum zai kiran sallah ya ce bismillahir rahmanir rahim ba. Kawai zaka kira sallah ka fara da Allahu akbar, Allahu akbar. Su ne lafazan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya koya, kuma su ne malamai suka tabbatar a babin da fikihu. Amma babu wani fara da bismillah a farkon kiran sallah, wannan ba shi da asali a shari'a. Ko da ko zaka cewa da ni a duk wani al'amari mai muhimmanci kila yana da kyau ka ce a fara da basmala a cikinsa. Eh, to babu laifi ga haka, kuma za mu ce na'am, shari'a ta tabbatar da yin basmala a wasu wurare. Amma al'amarin da shafi ibada, malamai suka ce tauƙifi ne. Al'amarin ibada tauƙifi ne, ba a son mutum ya daɗa, ba a son ya ƙara. Yanzu wuraren da ake buƙatar mutum ya ce bismillah, sai zama Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayanin su. Duk inda ake son ka fara abin da za ka fara da shi da bismillah ko bismillahir rahmanir rahim, Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai da yawa mutane bayaninsa. To amma a babin kiran sallah ba inda aka ruwaito cewa Annabi ya ce idan za ka fara kiran sallah ka bismillah. To sai zama cewa wannan ƙari ne a addini, ƙari ne a addini, mutum ya yi abin da ba a sa shi ba. Don haka wannan kuskure ne. Kuma shi al'amari na addini ba a, wato abubuwa na shari'a irin wannan ba a kiyasin su, ba a kiyasin su ka ce wai tunda ana cewa bismillah a wurin cin abinci ko ana cewa bismillah wurin kaza, nan ma lalle a ce bismillah. Lamarin ba haka yake ba. Haka matsalar in an gama kiran sallah a cike da addu'a a bayyane. Na'am, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya shar'anta, ya sunnanta ma mutane cewa idan aka gama kiran sallah, da wanda ya kiran sallan da waɗanda suke saurari duka su yi masa salati sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In an gama kiran sallah kana saurare, ka yi ƙoƙari ka bi lafuzan da shi mai kiran sallah yake faɗa, to da kai da kake saurare da shi mai kiran sallah duk an sunnanta ku yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Ku karanta as-salatul ibrahimiyya. Idan ka karanta wannan, sannan kuma ka karanta Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma har ya zuwa ƙarshe kamar da aka sani. Akwai abin da kuma ya tabbata, raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin nabiyya. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya tabbata ga sunna cewa karanta shi. Sannan sai zo kuma cikin hadisi ingantacce ba riwaya ɗaya ba cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya ce Addu'a a bayan kiran sallah karɓar biya ce. To haka ladan ya gama kiran sallah, an shar'anta ya addu'a. Wuri ne da ake fatan Allah ya karɓi addu'arsa. Kai da kake sauraren sa, ka yi salati, ka yi duk zikirin da ya tabbata a sunna, daidai ne wurin kuma ka yi addu'a. Wuri ne da ake fatan Allah zai karɓi addu'a ka. Ba a mai da addu'a tsakanin kiran sallah da iqama, haka zo cikin wani hadisi. Kamar yanzu dukkan waɗannan zikirorin da addu'o'in da komai, ba inda aka rawaito cewa a yi su bayyana ba. Ina fatan gani. Saboda kamar kiran sallah, yana gama kiran sallah da lasifika yayi a wajen masallaci, ya daga muryarsa yana kai ƙarshen kiran sallah, duk zikirin da zai yi bayan kiran sallah sai ya shigi a ƙarshe. Amma a riƙa yin wasu azkar irin wannan a bayyane, wannan shi ma irin wancan ne na farko. Ba zikiri ne ba shi da kyau ba, ba addu'a ce ba ta da kyau ba, in an yi su bisa ga usulubi ne tabbata ga sunna. Amma abin da muke cewa shine bayyanar da abin, ko ba gane ba, ce dole sai ka yi shi bayyane duk al'umma suna ji. Wannan shi ne ba shi da asali a shari'a. Abin da aka nemi ka yi mutane su ji shine kiran sallan kawai. Ma duk abin da za ka yi na zikiri da salati da addu'a, wannan ka yi shi tsakaninka da Ubangiji, kuma buƙatar ka bayyana shi mutane su jiya. Wannan abin da yake cewa mujmalin abin da ke cikin takardan, cewa wani dan uwa ne ya rasu, sai ya bar wasu wasiyoyi na cewa a baiwa wani kaza, a baiwa wani kaza. Bayan ya rasu an gama abin da aka yi, aka duba wasiyar din, sannan sai kuma aka lura daga baya cewa ashe ana bin shi ba su suka masu yawan gaske. To shi ne yake cewa to yanzu ya kamata a yi? To babu shakka abin da ya kamata a yi shine a biya masa bashi da ake bin shi. Wanda shine abin da wajibi. Ita wasiya wato tatawwu ce, aiki ne na alkhairi wanda mutum Allah ba shi da lafiya ne ko kuma kawai haka Allah ba shi sa'a ya bar wasiya cewa in ya mutu a baiwa ne kaza, da niyyar wanda ya zama lada gare shi bayan mutuwansa. Wannan tatawwu ne, aiki ne na alkhairi, ba cewa kai wajibi ne sai kai wannan ba. To amma abin da ya shafi bashin da ake bin mutum, kaga shi wannan haƙƙi ne akan sa wanda ya zama wajibi ya biya, yana da rai ko bayan ya mutu. Wannan ba maganar mustahabbi ne ba, ba maganar kaza ne ba, a'a wajibi ne, dole ne a tabbatar cewa an biya wannan bashi da ake bin shi. Don haka ne ala kulli halin wasiyar ita ce za a gabatar. Shi yasa Qur'ani ma da ya ambaci matsalolin gado ya wurare daban-daban yana faɗin in mutum ya mutu ya bar kaza, ya bar wani da wani, ga yadda za a rabawa. To sai ka ji ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Wani wuri min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn. Wato bayan wasiya wanda yake yin wasiya da ita ko bashi. Ina fatan gani. Da wanda malaman suka ce abin da a haƙoƙi da suka ta'allaku ga tarika, wato abin da mutum ya mutu ya bari, haƙoƙi ne da suka shafi tajhizuhu, wato abubuwan da za a tanada saboda a kimtsa shi, a masa likafani, a biya masu haƙa rami in ba a haƙa rami kyauta, da abin da za a ɗauke shi, da itacen da za a sayi, da komai da komai za a yi dai wanda za a kimtsa shi a bizne shi. Wannan shi ne abu na farko. Cikin duke shi za a ɗebi wannan a yi in ba a samu waɗanda suka ɗauki nauyin yin wannan ba. Wannan shi ne haƙƙi na farko. Sannan haƙƙi na biyu suka ce shi ne bashi, bashi wanda ake bin sa. Saboda haka idan mutum mutu ana bin shi bashi, to lalle a yi sauri a tabbatar da cewa an cire bashi cikin abin da ya bari, an biya waɗanda suke bin shi wannan bashi hakkinsu. Wannan shi ne haƙƙi na biyu. Sannan akwai haƙƙi na uku, shi ne alwasiya.
Sai a duba in ya rubuta wata wasiya ko ya faɗi, aka samu shaida cewa ya ce a baiwa ne kaza, to za a ce wannan wasiya ma dama wasiyar ba ta wuce 1/3 na dukiyar da ya bari ba. Yanzu malamai suka ce da Qur'ani ya faɗi matsalar gado, ya ce min ba'di wasiyyatin yusi biha aw dayn. A nan wurin an gabatar da wasiya akan bashi ne ba don wasiyar ta fi bashin muhimmanci ba. Kun kiyaye abin da ke da zucewa bashi ne kamata a biya, ba magana wasiya ba, ga matsalar da shi mai tambaya yake tambaya. Amma nasin Qur'ani muka ce yana cewa min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, sai aka gabatar da wasiya akan me? Akan bashi. Malamai suka ce da Allah ya wannan ba yayi wannan ne don a nuna mutane wasiya ta yi bashi muhimmanci. Amma suka ce hikimar gabatar da wasiya akan bashi, wallahu ta'ala alam, shine cewa saboda ita wasiya kamar yadda muka ce tatawuyi ce, ba wani haƙƙi ne na wajibi da ya rataya akan mutum ba. Don haka yana yiwa ma mutum ya yi wasiya, shi wanda aka yi wasiya bai kusa yi masa ba, ko ku gani ba, bai kusa yi masa wasiya ba. To amma haƙƙi ne akan makusanta su kula da wannan wasiya. To don a kula da ita, tunda ba lalle ne a samu wanda zai zo shi a bani kaza saboda abin wasiya ba, to shi yasa Qur'ani ya gabatar da ita. Amma shi ba shi akwai masu shi yawwa, ko kun yarda ku bayar ko ku yarda ku bayar, wani zai zo ya ce kun ina mishi dubu kaza. To shi yasa bashin ba a damu da shi ba ta yadda aka gabatar da shi ba, saboda diya da aka yi shi ma shi bashin akwai waɗanda za su zo mabuta haƙoƙin zo su ya ba su kayan su. To shi yasa aka jinkirtar da shi don akwai masu shi. Amma ita wasiya muka ce ba lalle ba ne a samu wanda zai zakwa ya ce ai mani wasiya ba, ko ba ku gani ba. Amma makusantan su ne ya zama wajibi su kula da wasiyar. To shi yasa aka kawo wasiyar da farko don a kula da ita, kar a je a shagaltar da lamarin wasiya din bayan kuma kila an yi tunanin rubuce, wasu sun san da ita, amma ya zama ba ta kula ta musamman ba. Amma shi ba shi ka kula da shi ko ba kula da shi ba, akwai masu shi. To wannan shi ne a shahid. Wannan dan da ya rasu muka ce ba su sukan da ke kan shi su za a yi ƙoƙari a biya gaskiya, shi ne sawaba. Saboda kamar malamai suka ce idan ma ba shi istigraqin dukiyan gaba ɗaya, saboda ba ma magana wasiya, ko ba gane ba yau. Amma idan aka biya bashi, to sai ya zama wani abu ya rage, to sai a duba yiwuwar zartar da wasiyar. Muka ce ma dama ba ta wuce 1/3 na abin da bai da dukiya. To wannan ne shine, wallahu ta'ala a'lam. A jiya mun kwana kan aya ta 119, alladhina yasudduna an sabilillahi yabghunaha iwaja wa hum bil akhirati hum kafirun. Za mu tashi ulaika lam yakunu mu'jizina fil ardi, aya ta 20 kenan ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون.
Na'am. Ya ce ulaika lam yakunu mu'jizina fil ardi.
Wa'annan ba su kasance masu gagara a cikin ƙasa ba, ba su kasance masu gagaran Allah ta'ala a cikin ƙasa ba. Kuma kana lahum min dunillahi min awliya, kuma ba su da wasu majibinta lamari kuma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala. Yudha'afu lahum al'azab, za a lillinka musu azaba a gobe kiyama. Ma kanu yastati'una as-sam'a, ba su kasance suna iya ji ba. Wa ma kanu yubsirun, kuma su kasance suna iya gani ba. Kuma kanu yastati'una as-sam'a, saboda abin da suka kasance suna iya ji amma ba su yi amfani da jin nasu ba. Wa ma kanu yubsirun, kuma sanadiyya abin da suka kasance suna gani amma ba su iya yin amfani da ganin nasu ta fuskar da zai amfane su ba. Ulaika alladhina khasiru anfusahum, wa'inda su ne wa'inda suka yi asarar kawukansu. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, kuma duk abin da suka kasance suna kirkira na ƙarya ya bace, zai waye gari babu shi, su shafa ƙasa da sama ba za su same shi ba. La jarama, haƙiƙa annahum fil akhirati humul akhsarun, to tabbas su a gobe kiyama su ne tababbu masu asara. Alladhina amanu wa amilus salihat, lalle wa'anda suka yi imani suka yi aiki na gari, wa akhbatu ila rabbihim, suka kaskantar da kansu ya zuwa ga ubangijinsu ko suka ji tsoron ubangijinsu. Ulaika ashabul janna, wa'anda su ne yan aljanna, hum fiha khalidun, su masu dawama ne cikin aljanna wato har abada dindindin. Allah ya samu dace. Masalul fariqaini, wato misalin wayannan jama'an guda biyu da aka ba da misalin su ko da aka ambace su, kal a'ma wal asammi, kamar makaho ne da kurma, wal basiri was sami, da kuma wanda yake gani da kuma wanda yake ji. Wato kamar makaho da kurma a ɗaya ɓangaren, da kuma wanda yake gani da wanda yake ji a ɗaya ɓangaren. Hal yastawiyani masala, shin ko wayannan guda biyu za su daidaita wurin misali? Kaga amsa ita ce ba za su daidaita ba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce afala tadhakkarun, shin ba za ku gargadu ba, ba za ku yi wa'astu ba, ku wato gargaɗe muku amfani, ku wa'astu, ku yi tunani, ku gane abubuwan da ake ja muku hankali ya zuwa gare shi. Afala tadhakkarun. To jiya idan ba manta ba mun kai ƙarshen bayani da ko in ce muna cikin bayani game da wato halin da waɗanda ya zama ɗabi'a su shine kirkiran ƙarya su jingina ma Allah Tabaraka wa ta'ala, halin da za su kasance cikin shi gobe kiyama da sakamakonsu. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ƙarshe-ƙarshe abin da muka tsaya bayan an faɗi sakamakon nasu kenan cewa ula'ika yu'raduna ala rabbihim wa yaqulu al-ashhadu haula'i alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullahi ala adh-dhalimin. Sai aka fara faɗin sifofinsu da kuma wasu abubuwa da za su shafe su. Faɗin wasu sifofinsu ya kasance cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala alladhina yasudduna an sabilillah, cewa daga cikin sifofin waɗanda suke kirkiran ƙarya suna jingina ma Allah shine cewa su sun kasance mutane ne da suke kange mutane daga barin tafarkin Allah, su hana mutane su shiriya, su hana mutane su bi tafarkin gaskiya ta hanyar zakkuwa da wasu bayanai da suke tattare da rudu da shubhat da za su rikita mutane su kasa gane daidai. Sannan kuma suna neman hanyar su a matsayin karkata. Kullum abin da suke buri mutane su karkace, kada su samu dacewa da bin hanya wadda take mu'tadila, wadda a daidai. Shine ɗabi'ansu. Sannan kuma a lokaci guda suna musun gobe kiyama, wa hum bil akhirati hum kafirun. Su masu musun kiyama ne, ba su yarda da tashin kiyama ba, su yarda da ranar lahira ba. Wannan muka ce ita ce dai ɗabi'a su ala kulli halin da sifar su kamar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata. Karkatar da mutane daga tawarkin Allah da nufin kullum kada su gane gaskiya. Sannan uwa uba da kuma cewa su ba su yarda abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi na cewa za a tada mutane a gobe kiyama a yi musu hisabi ba. Wa'annan mutane a wani wurin ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi irin wannan sifar tasu. Bayan bayanin abin da zai faru gobe kiyama a suratul Araf kenan, ya ce wa nada ashabul jannati ashaban nari An qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Qalu na'am. Wa adhana mu'adhdhinun bainahum an la'natullahi 'ala adh-dhalimin. Sai ce alladhina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwaja wa hum bil akhirati kafirun. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa nada ashabul jannati ashaban nar. Yan aljanna a gobe kiyama za su kira ɗan wuta. To bayan an saka kowane daga cikin wayannan group guda biyu a inda Allah ya tare da aje shi, ɗan aljanna suna aljanna, ɗan wuta suna wuta. Sai an aljanna su kira ɗan wuta su ce, wato wannan shine wanada ashabul jannati ashaban nar. Ɗan aljanna sai su kira ɗan wuta, ga abin da za su ce da su, za su ga musu cewa wato an kad wajadna ma wa'adna rabbuna haqqan, cewa mu mun samu alƙawarin da Allah tabaraka wa ta'ala ubangiji mu ya muna, mun same shi da gaskiya. Duk abin da mun alƙawari a duniya da aka kawo mu nan aljanna mun gan shi. An kad wajadna ma wa'adna rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Sai su tambaye su ce, to ku shin kan ku kun samu abin da ubangiji ko muku alƙawari a matsayin gaskiya? Abin da Allah muku alƙawari ubangiji kun gane shi ko ya ne yake? Qalu na'am. Sai an wuce ce su kware da gaske, wallahi alƙawari na shi duk gaskiya ne, gashi mun gani. To cikin wannan yanayi sai ce fa azzana mu'azzinun bainahum, sai mai yekuwa yekuwa tsakanin su, wani mai shela ya shela a tsakanin su daga cikin mala'ikun Allah la'natullahi ala zalimin, cewa la'ana Allah ta tabbata akan azzalumai. Ina fatan gani. Kar ku manta su ma allazina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, haka an kace da su Allah la'natullahi ala zalimin. Abinda nassin da muke karantawa a jiya yake ga mana ala la'natullahi ala zalimin, ala la'natullahi ala zalimin. Nan kuma sai ce fa azzana mu'azzinun bainahum an la'natullahi ala zalimin. To su wane ne azzalimin inda aka ce tsinuwar Allah da nisan ta rahama Allah tabbata kansu? Kamar da ya faɗa a nan wurin sai ya ce alladhina yasudduna an sabilillah, su ne wayanda suke kange mutane daga tafarkin Allah, so hana mutane su gane gaskiya, wa yabghunaha iwaja, kuma suna neman hanyar ta zama karkatacciya ko a matsayin karkata, su zagaye mutane da shubha da labarai na ƙarya da tatsuniyoyi da abubuwan da za su sa mutane su kasa gane gaskiya, sa mutane su kasance bisa ga hanya karkatacciya, wa yabghunaha iwaja. To sai ce hum bil akhirati kafirun, su masu musu gobe kiyama ne, su kafirce ma gobe kiyama. Kamar ne da wanda sai ya cika da cewa allazina yasudduna an sabilillahi wa yabghuna iwaja wa hum bil akhirati hum kafirun. Nan kuma ya ce wa hum bil akhirati kafirun. Allah ya tsare mu. Wannan sifofin su ne. A wani wuri yake cewa wa wailul lil kafirin min azabin shadid alladhina yastahibbuna al hayata ad-dunya ala al-akhirah wa yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwajan ulaika fi dhalalin ba'id. Yace wa wailul lil kafirin, wailu ya tabbata ga kafirai, musiba da azaba da narkon azaba ya tabbata ga kafirai, min azabin shadid, na wata irin azaba wacce take mai tsananin gaske. Su alkafirin ɗin nan da aka ce wailu ya tabbata gare su, su ne alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya, wanda suke son rayuwar duniya alal akhirah, suka fifita ta akan lahira. To a shahidi cikin wannan aya sai ce wai sudduna an sabilillah, kuma suna kange mutane daga barin tafarkin Allah, so hana mutane su gane hanyar Allah, muka ce ta hanyar ka musu shuhad da sauran wasu abubuwa da za su rikitar da su. Wa yabghunaha iwaja wa yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwaja, musamman neman hanyar ta zama a matsayin karkata. Ulaika fi dhalalin ba'id. Allah tabaraka wa ta'ala ce irin wannan mutane suna cikin bata mai nisan gaske. To Allah shi tsare mu. To wannan dai shine matsayin su da sifofin da aka faɗi nasu. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ulaika, irin waɗannan mutanen da suke kirkiran ƙarya suna jingina ma Allah, sannan suke karkatar da mutane daga tafarkin Allah, suke neman hanya ta zama matsayin karkatacciya ko matsayin karkata, mutane zama ba samu ikon bin sahihiyar hanya ba. Wayannan mutane lam yakunu mu'jizina fil ard, Ba su kasance masu gagaran Ubangiji ta'ala a bayan ƙasa ba. Ina fatan gani. Wa ma kana lahum min dunillahi min awliya, sannan ba su da wasu majibinta lamari kuma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala. To malamai suka ce, wallahu ta'ala alam, abin da wannan nasi yake ishara shine cewa waɗannan mutane da suke da wannan mummunan ɗabi'a da irin wannan mummunan sabo da aka faɗi sifofinsu, to ko da ka gansu wai a cikin ƙasa suna ta kai kawo, suna ta yin abin da suka ga dama tsawon shekaru, wannan kada ya sa ka ɗauka cewa kamar wai sun gagari Ubangiji ne, Allah ya kasa sani abin zai da su. Shi yasa suka ci gaba da rayuwa, shi yasa suka ci gaba da samun abin da suka samu na alkhairan duniya. A'a, wannan sam kar ka yi tunanin wannan. Amma abin da ke faruwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ne musu istidraji ne, jinkita musu yake, jinkita musu azaba yake har zuwa wani lokaci. Saboda ka ba gagaran Allah suka ba. Ulaika lam yakunu mu'jizina fil ard. Kun gane ko? Wannan ita ce ka'ida ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Kafirai yakan jinkirta musu, amma ba dan sun gagare shi ba. Shi Allah yana da ajali wanda ya shata akan komai, to kuma baya saba wannan ajali, baya saba alƙawarinsa. To ƙarshen haka ne sai ga kafirai suna ta abin da suka dama shekara da shekaru ba musu komai ba, amma ba gagaran Ubangiji suka yi ba. Innama tu'aduna la'atin wa ma antum bimu'jizin. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ga musu kafirai ce innama tu'aduna la'atin, tabbas abin da ake muku alƙawarin sa na azaba la'atin, mai zuwa ne, wa ma antum bimu'jizin, ku ba ku zance masu gagaran Ubangiji. A lokacin da aka shata na zakon azaba shine bai kawai, amma ba gagaran Ubangiji ko kai ba. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da ya mutanensa wa'azi, ya tsoratar da su daga azabar Allah, suka kangare kuma suka nuna cewa idan ma Nuhu gaskiya yake azabar ta zo. Sai annabi Nuhu yake gaya musu cewa innama yatikum bihi Allahu in sha'a wama antum bimu'jizin. Ce innama yatikum bihi Allahu in sha'a, shi abin sani kawai azabar da ake gaya muku Allah ne zai zo muku da ita in ya ga dama. Innama yatikum bihi Allahu in sha'a, amma sai ce wa ma antum bi mu'jizin. Wannan shine mahallin shayi. Yace amma ba ku kasance masu gagarar Ubangiji ba, ku sani ba gagarar Ubangiji kuka yi ba da kuka ƙyale ku tsawon lokaci azaban nan ba ta zo ba. Kun gane ko? Wannan shine. A wani wurin wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Allah ya ce wa ma antum bi mu'jizina fil ardi, san ba ku kasance masu gagarar Ubangiji ba a cikin ƙasa ba, wala fis sama, ba ku kasance kuma masu gagarar Ubangiji a sama ba, ko a ƙasa kuke ko a sama kuke, ba za ku iya gagarar Ubangiji ba. Sannan wa malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, ba ku da wani majibincin lamari mai taimako kuma bayan Allah madaukakin sarki. Shi yasa a nan wurin ma ya ce wa ma kana lahum min dunillahi min awliya, ba su da wasu mataimaka kuma majibinta lamari kuma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala. A shahid su kafiran nan da suke da irin wannan munanan ta'asa da laifuka da zunubai irin wannan, ba gagaran Allah suka yi ba, amma Allah Tabaraka wa ta'ala muka ce yakan yi musu istidraji ne, ya jinkirta musu zuwa ga ajali wanda ya shata, wanda ya ambata, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala baya saba shi. Ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim da sauran wasu riwayoyi na malaman sunna a hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce inna Allah la yumli liz-zalim hatta idza akhadahu lam yuflithu. Yace inna Allah la yumli liz-zalim, Allah Tabaraka wa ta'ala yake jinkirta ma azzalimi. Azzalimi sai kaga yana ta abin da ya ga dama a bayan kasa, Allah ya jinkirta masa ya sa mai sai ya ƙyale shi. Hatta idza akhadahu, har sai an kai ga matsayin da ko lokacin da idan Allah ya kama shi, lam yuflithu, ba zai wato kwance shi ba, ya kama shi ya riƙe shi, to ba zai kuɓutar da shi ba.
Ba kafin haka sai Allah ya jinkita mashi ta yin abin da ya gada. Abu Musa al-Ash'ari ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana wadda take nuna azzalumai ba su gagari Allah ba, amma Allah jinkita musu da yake. Inna Allah la yumli lizalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Abu Musa ya ce da Annabi ya faɗi wannan, thumma qara'a qawluhu ta'ala, ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta faɗan Allah madaukakin sarki cewa wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Annabi ce kamar kenan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cewa wa kadhalika akhdhu rabbika, haka nan ne riƙon Ubangijinka yake ko kama Ubangijinka yake, idan akhadha alqura, idan ya kama alqaryu, wa hiya zalima, alhali suna cike da zalunci. Idan akhadha alqura, idan ya kama alqaryu, wato ya kama mutanen alqaryu, wa hiya zalima, alhali suna matsayin azzalumai, sun aikata aikin zalunci, Allah ya ba su dama tsawon lokaci sun ta asalin suka dama. To yanzu idan Allah ya kama su alhali suna azzalumai, to haka kamun ubangijin yake kasancewa, kamu ne irin wanda ba za su iya kucewa ba. Yace inna akhdahu alimun shadid, lalle kamun Ubangiji alimun shadid, mai radadi ne sannan mai tsananin gaske ne. Allah shi muna kariya. Abin da ke cikin wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya muna kariya. To bayanin da ya shafe su dai ba kai ƙarshen shi ba gaskiya, domin gaba abin da Allah yake cewa ulaika alladhina khasiru anfusahum, ce irin wayannan mutane su ne wanda suka asara kawo kansu, wa dhalla anhum ma kanu yaftaru, kuma duk abin da suka kasance suna kirkiran shi na ƙarya to zai bace musu a gobe kiyama, za su shafa su neme shi ƙasa da sama a gobe kiyama, a farfajiyar kiyama ba za su gan shi ba. To wannan da sauran aya guda ta rage game da su shi za mu duba darasin mu mai zuwa insha Allah. La'akari da lokaci a nan za mu taka burki da fatan ɗan abin da muka faɗi bisa ga sawaba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan sai amfani mu da shi, wanda muka kuskura kuma Allah shi gafarta mana, ya yafe mana, shafe shi daga cikin zukatan uwa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.